Abban Bichi kafi gwamnati.
Yanzu a zo cikin Kano.
Kai ne
Yawwa. Sake bugan da ma'alaji, mi ba shi kowa ya ji, mi ba mai ruwan agaji, ba gagar kowar wargaji. To, a damuna ka tsera ne, mana gabi na nan mijin fama, a raya jam'iyyar nan ma, mu damƙe ta ɓangaren dama. To wa muke nufi, na cewa muke faɗi, wa ake kira, shawara shakira, masu yaudara, a garkuwar tsintsiya kanan duka mai uwar juriya, a mai halin gaskiya ita tabara uwar halmiya, a raya birni da karkara da cire su sarkakiya, a ayyukan zamani ya rufe fice har na gargajiya. Ruwa ya kawo wuta, jihar Bituwa ya kawo ruwa, masu yaudara, a garkuwar tsintsiya kanan duka mai uwar juriya, a mai halin gaskiya ita tabara uwar halmiya, a raya birni da karkara da cire su sarkakiya, a ayyukan zamani ya rufe fice har na gargajiya. Ruwa ya kawo wuta, jihar Bituwa ya kawo ruwa, masu yaudara, a garkuwar tsintsiya kanan duka mai uwar juriya, a mai halin gaskiya ita tabara uwar halmiya, a raya birni da karkara da cire su sarkakiya, a ayyukan zamani ya rufe fice har na gargajiya.
Da yake gaida ku da suna Allah mai rahama, muna kuma godiya ga dukkan ma'aikatan da suke tare da mu, domin wannan ma'aikata sun ciri tuta, suna taimaka mana yadda ya kamata. Su ma sun tsaya sun riƙe amana. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu ladan da ke cikin wannan wata. Da sunan Allah mai rahama nake cewa kowa ya tashi da shinkafarsa.
To yanda aka gudanar da wannan ɗaukar shinkafa kenan a wannan guri, lalle lalle kowa. Alhamdulillah. Baba, ga da shinkafarka. Ya kake ji a ranka?
Alhamdulillah.
Ka yi munna. Na ka tsufa baba. Amin. Amin amin. Baba. Sannu baba. Amin da annabi. Eh.
Abban Bichi kafi gwamnati.
Yawwa. Sake bugan da ma'alaji, mi ba shi kowa ya ji, mi ba mai ruwan agaji, ba gagar kowar wargaji. To, a damuna ka tsera ne, mana gabi na nan mijin fama, a raya jam'iyyar nan ma, mu damƙe ta ɓangaren dama. To wa muke nufi, na cewa muke faɗi, wa ake kira, shawara shakira, masu yaudara, a garkuwar tsintsiya kanan duka mai uwar juriya, a mai halin gaskiya ita tabara uwar halmiya, a raya birni da karkara da cire su sarkakiya, a ayyukan zamani ya rufe fice har na gargajiya. Ruwa ya kawo wuta, jihar Bituwa ya kawo ruwa, a damuna ka tsera ne, mana gabi na nan mijin fama, a raya jam'iyyar nan ma, mu damƙe ta ɓangaren.
Wa ake kira? Shawara shakira. Masu yaudara.
Masu kallon mu da sauraron mu, ciyaman kenan na wannan rabo da ake yi, kuma wakili na ɗan majalisa akan wannan al'amuran rabo, wanda duk wani shige da fice na wannan rabo a wuyan shi yake, shi ke gudanarwa duk wani tsare-tsare da ake yi. Kamar yadda kuka gani ɗazu da muka ɗauka yanda aka gudanar da wannan rabo, yanda al'umma sama da 2,000 suka amfana da wannan rabo, wanda mazaɓa ɗaya ce an ce sai ɗan wasu akwatuna da aka ɗauko daga cikin Bichi, wanda kamar yadda muka samu irin haka haka an yi guda tara a baya, wannan ita ce ta 10 wanda za a ƙarasa cikon na 11 a kamar yadda suka sanar. Ciyaman, barka da wannan lokaci.
Ya aiki, ya gajiya?
Alhamdulillah. To ga rabo kun ɗauko, wanda wannan shine zuwan mu na farko, mun ɗauka mun ga yadda wannan rabo ya kasance, sama da mutum 2,000 sun amfana da buhunhunan shinkafa, wanda kai ne ciyaman da yake gudanar da wannan rabo, wanda ƙarƙashin ka duk wani abu ke wakana. Ya tsarin wannan rabo naku yake?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kamar yadda ka ga irin yadda muka gudanar da wanda ka riska na yau, wanda muka bawa mazaɓar Mun Tsira da wasu akwatuna na wajen Bichi wanda su suka haɗa mazaɓar Bichi, idan an haɗa an yi Bichi ta tsakiya. To idan ba zan manta ba, shi wannan al'amari abu ne da yake fitowa ta ƙarƙashin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Injiniya Abubakar Kabir Abubakar, wanda ba wai mu 'yan ƙaramar hukumar Bichi ba, duk jihar Kano, duk arewacin Najeriya, duk Najeriya, idan aka ce ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, an san yana cikin mutane na gaba wajen hidimtawa al'ummar da suka zaɓe ko al'ummar constituency sa. Ko shi kansa wannan rabon, idan muka bi tarihi, idan ba zan manta ba, an fara zaɓarsa ne a shekara ta 1919, wato 2019. Kusan ita ce shekarar da aka yi wani abu da ake cewa corona, sanda aka ɓarke da wasu cututtuka wanda aka hana mutane fita. Ba ma ka je yadda za ka fita ma ka samu abincin ya zama yana da cikin tashin hankali. To tun daga wannan lokacin, ba zan manta ba, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi shi ya san yadda ya shiga ya fita, ya yi amfani da kuɗinsa da lokacinsa da matsayin da Allah ya bashi, ya je yi ta lodo abinci ana kawo mana shi tirela tirela. Kuma muka haɗa gwiwa da jami'an tsaro, muka zama a wannan lokacin daga tanmu 44 da suke a ƙaramar hukumar Bichi, babu dagacin da ba mu je mun kai waɗannan kayayyaki na shinkafa, masara, gero ba. To tun daga wannan shekara ta 2019, ina so in tabbatar maka har zuwa yau yanzu da ka tarar da mu muna wannan aiki na yau na wannan mazaɓa ta Mun Tsira, wanda yanzu muna cikin shekara ta 2025, babu wata shekara guda wadda ta zo ba tare da an aiwatar da wannan shiri ba. Akwai ma shekarar da ta gabata, 22-23, a shekara ɗaya ma kusan sau biyu muka yi. Akwai lokacin da aka ba da masara, gero, wake, shinkafa, kuma azumi na zuwa irin wannan ba a fi wata 3 ko 4 a tsakani ba. Ya ce saboda dalilin wannan wata mai albarka a sake maimaitawa. Saboda haka wannan ta sa mun riga mun saba, tunda kullum muna yi, duk abin da kake yau da gobe dole za ka iya shi. Kuma bayan nan muna samun taimakon Allah, saboda idan har liman ya zama limami ne na gari, to ina tabbatar ma da na'ibin, da mamun, da ladanin, dukkansu za su zama mutane na gari. To shi tunda mutum ne na gari, kullum damuwarsa damuwar al'umma ce, kullum buƙatarsa ya faranta wa al'ummarsa, kullum tunaninsa ya zai fitar da al'ummarsa daga cikin wani ƙangi wanda ba mai daɗi ba. Sai Allah ya sa da mu da sauran gasanan da yawa da suke taimaka mana wajen gudanar da wannan abubuwan, wanda akwai wasu wanda su tsayuwarsu a gurin ma kaɗai wani aiki tare wani aiki ne gagarumi. Saboda haka ta hakan Allah Ubangiji ya sa sai yake taimaka mana duk irin yadda muka tsaro abin, sai Allah ya shiga abin, sai ga mun yi shi 100 bisa 100. Kaga dai yanzu kamar yadda kake kallo, na ji wasu gurare idan an je an yi rabo zaka ji an ce an samu turmutsitsi, wasu sun suma, wasu ma har mutuwa suke.
Sosai.
Kuma ba na tsammanin suna tara mutane dubunnai irin waɗannan. Ko jiya akwai wata mazaɓa ta Badime, sai da muka tara akwati 25. Akwati 25 ɗin nan, kowane akwati akwai mutum 100. Ɗarin nan kai lissafi su 25 zai baka mutum 2,500. Kuma ko yau ma kusan mutum 2,240 haka muka tara su a gu ɗaya. Amma babu mutum ɗaya da na ga yana hawaye, ba mutum ɗaya da na ga yana ɓata ran an tsunkune shi, ba mutum ɗaya da aka zaga, ba mutum ɗaya da aka gaya baƙar magana. Kowa ya karɓi buhunsa, ana ma 'yan waƙa suna waƙa, ana rawa da buhun shinkafa, ana murna cikin kwanciyar hankali. So duk waɗannan abubuwan sun samo asali ne da irin tsarin da muka samu kanmu na shi shugaban abun. Shugaba ne, shugaba na gari, shugaba ne, shugaba mai adalci, shugaba ne mai damuwa da damuwa a al'umma. Tunda ko da zan yi ratse kamar yadda ake faɗi, ina so in sanar ma duk duniya ba abin da duniya ta fi damuwa da shi a abu na farko irin harka ta ilimi. Yau a ƙaramar hukumar Bichi Babu maganar ɗan jam'iyyar adawa. Ittifaƙi yana nuna yanzu kusan mutum 7,000 matasa, maza da mata, sun kammala karatun digiri da NCE da diploma ta hanyar scholarship daga gurin wannan ɗan majalisa namu, kuma 100%. Ba irin scholarship ɗin nan da ake zuwa ba 10,000 ko 20,000 ba. Kai tsaye ake biya wa ɗalibi kuɗi daga makaranta, ba abin da ya shafe shi da wani biyan kuɗin makaranta.
Bai san lokacin ma da za a biya ba.
Shi san da za a biya bai san, shi ɗalibi bai san ma san da za a biya ba. Bai ma san an biya ba, sai ya je ya buɗe portal ɗinsa sai ga already Abubakar Kabiru Abubakar ya biya, in dai ɗan Bichi ne, in dai sanda aka kira a rijista ya je ya ba da sunansa, to ina tabbatar ma an biya masa.
An mai payment.
Ai ba ma wannan ba, yana da yara, wasu yara da suka taso 'yan science tun daga JSS 3 wanda suka shiga SS1 na science, da kuma 'yan primary 6 wanda suka shiga JSS 1 na science. Su tun daga nan babu yaron da baya cin kuɗi sama da 200,000 a sai masa katifu da duk wani kayan provision da littattafai, a kai su science tun daga day one har day final year. Shi ke ɗaukar ɗawainiyar su, ko da in sun zo hutu shi zai ba su kuɗin shopping su koma har su gama. Kuma in sun gama, irin su ne yake ɗaukar ɗawainiyar su je university. In sun gama university ma, yanzu ya fara ɗiba a cikin su sun fara tafiya ƙasar waje, ya tura wasu yara Malaysia a cikin irin waɗanda tun daga primary ya ɗauko su. Kuma duk da dai lokaci ba zai ba mu dama ba, in ka ɗauki ta wannan siga ta ilimi, idan muka ɗauki irin ajujuwa na makarantu da igina, ina so in tabbatar ma sun fi guda 500 a ƙaramar hukumar Bichi. Kuma ya ɗauki ma'aikata sun fi su 300 wanda yake biyan su albashi suna koyawa a makarantun nan. Kuma duk makarantun sakandaren nan ba makarantar da bai haɗa mata ICT system ba, ma'ana computers da printers a waɗannan makarantu. Abubuwan idan muka ce za mu tsaya muna faɗar su, ina son tabbatar ma Amma dai yanzu ita wannan magana ta samar da abinci, tun da ya faru wannan abun, duk shekara idan aka ce da kai azumi ya zo, akwai shekarar da sai a zo a ba da abincin na sama da buhu 30,000, wanda in ka lissafa kuɗin za ka ji biliyoyi ne na kuɗi.
lokacin ba zai ba mu dama ba.
So a wannan shekarar a yanzu da muke ciki, ƙaramar hukumar Bichi manyan tsofaffin akwatuna muna da akwati sama da guda 188. Kaga idan ka ɗauki ko iya wannan, za ka samu wajen kusan mutum wajen buhu 18,880 iya nan.
Takwas da wani abu.
Kuma ana ɗaukar irin limamai daga tai masu unguwanni, agencies irin Hisba, wato Road Safety, police da sauransu, masarauta da sauransu, ƙungiyoyi iri-iri, marayu, nakasassu, su ma ana ɗaukar su category category, prison, gidan nakasassu, ko ba gane ba. To idan ka zo ka haɗa da ka tashi lissafi, sai kana tafiya wajen 30,000 ɗin nan tana sake dawowa a kuma duk shekara. Kuma ko a yanzu, kamar yadda labari ya gabata, kamar yadda kake gani, yau kusan mun kammala mazaɓa ta 10, har ma mun fara shi ya fitar wani abu daga cikin mazaɓa ta 11, wanda cikin yadda Allah gobe ko jibi in Allah Ubangiji ya so yadda za mu kammala mazaɓa ta 11, sannan mu koma sauran waɗannan group group ɗin na al'umma, sannan su ma mu kammala.
Kamar yadda na samu daga wani gurin cewa tsarin da kuke kuna bin da akwati ne ku ɗauki mutum 100. Kasancewar ana haihuwa, wasu suna tasowa, wasu na ƙaruwa, misali bara wani bai rijista ba, yanzu wani ya rijista. Akwai hanyar da kuke bi don gurin kun ƙara adadin, misali daga 100 ya koma 150 ko 200?
To kaga asali sanda muka fara da mutum 50-50 muke ɗiba a akwatu. Daga baya ya dubi yanayin yadda hauhawar population, Al'umma ke ƙaruwa, sai ce a mai da shi 75.
Population ke hawa.
Bayan an mai da shi 75, bara sai ce da shi a mai da shi 100. Yanzu zancen da nake maka da muke ɗarin ma, akwai manyan akwatunan da muka tura masa muka ce 150 50 za a ba su, kuma ya approving, ya kuma yadda za a ba su 150 50 wasu daga cikin akwatunan na ƙaramar hukumar Bichi, saboda mun ga girman su, saboda wannan ƙaruwar. Kaga kenan.
Na fahimta wannan kiran na dama kuna da tunanin su kenan.
Mun ai ka gane, kamar yadda na faɗa ma shimfiɗa ta baya kan cewar Allah ya wadata mu da shugaba na gari, kuma shugaba mai hangen nesa, duk abin da zai a tsare yake. Na gaya mana ce lokacin da ake corona yana fara gano matsalar da za ta faru sakamakon an kulle mutane a gida saboda cututtukan corona, ba neman kuɗin, in ma kana da kuɗin ba hanyar samo abincin. Shi kuma sai ya amfani da basira ya sa kuɗin, ya kuma sa amfani da matsayin da Allah ya masa, ya je iso abinci ya kawo shi har ɗaki aka ba mutane. So haka yanayin yadda al'umma suke ƙaruwa, yanayin yadda yake ƙara inganta yawan abin da yake bayarwa. Na gaya ma an ba da 50-50, an ba da 75 biyar a wata shekarar, shekarar ta gabata an ba da guda 100 100. Yanzu a wannan shekarar akwai akwatunan da muka bayi shawara a bayi 150 50, kuma ya yarda a fara Kuma 150 za a bayar.
Kuma 150 ɗin za a ba da.
Kaga kenan wataƙila in Allah ya kai mu baɗi muka ba shawara Muka ce to duka sauran akwatunan ma 150.
A ce a ba da 200.
Na tabbatar ma kamar yadda na sani.
Arzikin Allah baya karewa gaba wanda yake damuwa da damuwa bayan Allah. To haka Injiniya Abubakar Kabir Abubakar ko 500 500 zai ce zai bayar, Allah ba zai tawayar da shi ba, zai ba shi damar da
A ƙarshe, mai kiranka musamman ga sauran jagorori da suke da dama da za su iya taimakon wannan al'umma amma ba sa yi, wasu ko rashin shawara ko rashin ganin abin ko makamancin waɗannan?
Kullum addu'a muke, kullum kira muke, idan Ubangiji da Allah zai wadata al'ummar ƙasarmu Najeriya, ba ma Kano ba, Arewa ba, da mutane shugabanni irin su Injiniya Abubakar Kabir Abubakar, to babu ko shakka da al'umma sun samu sauƙin rayuwa. Duk inda Allah ya halicci ɗan adam ya ajiye masa arzikinsa, inda matsalar take yadda za a tafiyar da arzikin. Kafin ma waɗanda Allah ya wadata su ma ma'aji ne na Ubangiji, akwai buƙatar su ci gaba da taimakawa al'umma, sai a tare a haɗu sai ga abin ya ƙarfafa. To kafin ma su, yanzu idan misali Allah ya taimake mu, duk Kano, duk Najeriya za ka ji ana zancen Injiniya Abubakar Kabir Abubakar. To da wataƙila za a ce duk 'yan majalisar tarayyar da suke Kano, duk 'yan majalisar tarayyar da suke arewacin Najeriya, duk 'yan majalisar Najeriya, iya damar da Allah ya ba su, ko da dama bata kai irin ta Injiniya Abubakar ba, su ma su yi amfani da damar da take hannunsu, su yi abin da Allah ya huwace musu. Ina tabbatar ma da an samu sauƙin al'amura a rayuwar mu ta Najeriya. Domin dai ina so in gaya ma duk ɗan ƙaramar hukumar Bichi, a wannan shekarun da injiniya yana ɗan majalisa, sun san me ake nufi da ribar dimokuraɗiyya, za su ba da labari a ko'ina. Ina ma amfani da wannan dama a kira al'umma kan cewar to Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar ya saka musu ƙwallo a raga. In muna so mu riƙe kamban mu na mu 'yan Bichi, mutane ne masu haka alkhairi da alkhairi, to duk abin da Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar yake so to.